Barkanka da shigowa Kundin Malam TV. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, domin samun cikakken sirrika da muke saki, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, yadda daga zarar an ɗora babban sirri za a sanar da kai. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, Kundin Malam TV, ina yi kowa fatan alkhairi da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana ta Asabar, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu jayi sai da salati. To ƴan uwa, kamar yadda muka sanar da ku cewa insha Allahu a yau a wannan rana mai albarka za mu kawo muku wannan babban sirri na tasrifi mai girma, sirrin da ake yi a akwati. Domin wannan sirrin insha Allahu in dai ka aikata shi za ka yi mamaki cikin yardar Allah, za ka ga yadda Allah zai kawo maka abubuwa cikin kun fayakun da izinin Allah. Don haka sai a dage a nemi wannan turaren mai albarka kuma a aikata aikin kamar yadda muka faɗa. Ya kamata a tsaya a saurara sosai a ji abin da muke faɗa domin kar a samu kuskure wajen aikata aiki. To wannan sirrin kamar dai kullum yadda kuka san sirri na tasrifi, kowane tasrifi da kuka sani a cikin ɗaki ake yin sa, sannan kuma bayan a cikin ɗaki ake yin sa, da daddare ake yin aikin tasrifi. Shi ba kamar sauran ayyuka ba ne ba, ko kuma jarabi ko makamancin haka. Shi wannan tasrifi, duk tasrifin da ka gani kowane iri ne, da daddare ake yin sa insha Allahu. Kuma in dai ka yi da daddaren za ka samu nasara cikin yardar Allah. Kawai dai abin da ake buƙata shine ya kasance komai da aka ce ka siyo, ka siyo mai kyau. Domin duk sirrin da kuka ga an saki na turare, to wannan turaren shine matsalar. Saboda samun turaren, in Allah ya taimake ka ka samu mai kyau original, to insha Allahu in dai ka yi yadda aka faɗa ɗin, to in Allah ya so yadda za ka dace fa da izinin Allah. To amma ƴan uwa, abin da yake cutar da mu gaskiya, ba mu cika nemo turare mai kyau ba. Kawai da mun je mun ga turaruka, yanzu misali ka je shago za ka sayi turaruka, ka ce a baka shambutu, an ɗauko ma wani 500, an ɗauko ma wani 1000, an ɗauko ma wani 2000, an ɗauko ma wani 10,000, an ɗauko ma wani 60,000. Sai ka fara tunanin to bari in fara siyan na 500. To kana ganin wannan kai ka san cewar ba shi da kyau, kuma an ce ka nemo ainihin abu mai kyau. To kaga a nan ake samun matsalar kenan. Hasali ma kamar yadda muka gaya muku a baya, tabbas akwai tasrifi da muka bayar wanda ake yi da ganyen gora. To wannan shine ake yi da turaren shambutu ɗan 60,000. Wani wajen kuma ana sayar da shi 40,000 wanda yake a cikin kwali. To amma me ɗayan da muka bayar shi kuma fa wanda ake yi na hairuton mairuton, shi wannan turaren sa aƙalla a yanzu haka ina ganin ya kai 150,000. Wani wajen ma yana kaiwa 200. To amma me, ƴan uwa sai su je su aikata abu da turaren 1,000, 1,200, sai ka ji suna kira wai aiki bai tashi ba. Sun yadda aikin da aka ba su baya tashi kaza kaza. To kaga wannan duka bai dace a ringa wannan maganganun ba in dai mutum ya san cewar laifinsa ne. Mun abu ɗaya da muka sani, dukkan abin da muke bayarwa muna bayarwa ne tsakani da Allah, ba muna bayarwa ba ne don mu cutar da wa'ansu. A'a, dukkan abin da za mu yi, za mu yi shi tsakani da Allah ne. Iya yadda aka sanar da mu wannan sirrin haka za mu sanar da shi, kuma iya yadda muka yi amfani da shi muka ji daɗinsa. Wannan shi ne a taƙaice. Don haka ‘yan uwa sai a ringa tsaya a saurara abin da ake faɗa, domin gaskiya sirri kowane iri ka sani, ba sirri na tasrifi ba ko taransifa ko makamancin haka, kowane irin sirri da ka sani yana da dokokinsa. Misali, abin da nake nufi da dokoki shine idan ka saɓa abu guda ɗaya a cikin sirri, to hakan yana nufin fa ba lallai sirrin nan in ba ƙarfin mustajabar ka ya kai ƙarfin mustajaba ba, ba lallai ya tashi a wajenka ba. Amma akwai ƴan uwa wanda za ka ga Allah ya hore musu wani abu, shine za ka ga sirri ko baya tashi ko ya daina tashi, in aka ba su suna bugawa za ka ga sirrin nan ya rayu ya dawo tashi. To kaga akwai irin wannan masu ƙarfin mustajaba sosai da sosai kenan. To don haka a ƴan uwa, kuma za mu ba da wani ɗan takaitaccen bayani saboda yadda ƴan uwa suke ta mana bayani akan mu kawo musu sirri na kora aljanu da suke ɓata aiki a ɗaki ko kuma a inda kake aiki.
To ga wani ɗan takaitaccen bayani da zan bayar a ƙarshen bidiyon nan nawa, wanda insha Allahu in dai ka yi amfani da shi, insha Allahu in dai ka yi amfani da shi, to ba wani mahalukin aljani da ya isa ya zauna a inda kake aiki. Wannan haka yake. Don haka sai a tsaya a sauraro abin da za mu faɗa. Shi kuma wannan sirrin mai albarka sirri ne wanda ake yin sa a cikin akwati. Kowa ya san akwati, wa'ansu suna ce mata adaka. Eh, amma ta ƙarfe. Gaskiya in ba ta ƙarfe ba ba ta yi. Gaskiya in ba ta ƙarfe ba ba ta yi, saboda masu tambaya. Eh, ba ta yi. Iya wannan adakar nan irin ta tsofin mutanen nan wanda za ga garada a da, a zamanin da ita ake samu a zuba a kayan abinci in za a tafi wajen rani, in za a tafi neman ilimi. To irin wannan adakar ake samu. Idan ka same ta, za ka je ka samo kitsen karya. Gaskiya na karya ake so ba na kare ba. Eh, a saurara da kyau. Kitsen karya. In ka samo kitsen karya shikenan, sai ka zo da wannan kitsen. Za ka zo ka samu tawada. Bayan ka je ka nemo wannan turaren Kabdul Malam ainihin original mai kyau kenan. Eh, a je a nemo shi a kasuwa. Eh, ana iya samu a Kano ko kuma Katsina ko duk dai inda Allah ya sa ka samu. Eh, Allah ya ba mu nasara. To idan ka nemo wannan mahaɗan guda biyu shikenan, za ka zo wannan hatimin ka buga shi a cikin adakar nan. In ka buga shi a cikin adakar nan, sai ka kawo wannan kitsen nan ka shafe adakar gaba ɗayanta, gaba ɗayanta ko ina da ko ina ka shafe adakar nan da wannan kitsen. Eh, saboda ai so ake adakar ta cika da wannan kuɗin. To shikenan idan ka shafe wannan adakar da wannan kuɗin, yauwa aiki ya kammala. Sai ka kawo wannan turaren ka yayyafa shi ma a ciki. In ka kawo wannan turaren ka yayyafa ko ina a cikin hatimin nan, a cikin wato adakan nan, to shikenan, sai a kawo wato me yake da suna murfi a rufe. Eh, in aka kawo murfi aka rufe shikenan, za ka sa fararen kaya. Eh, in ka sa fararen kaya, za ka samu carbinka na katako ake so gaskiya. Za ka shafa wa turarenka, da carbinka wannan turaren. Sannan za ka shafa wa jikinka tufafinka kenan. Za ka shafa abin da za ka zauna. Za ka iya samun ko tabarmar kaba ko sallaya haka ko kuma farin ƙyalle, sai ka shimfiɗa. Wannan aikin ana iya yin sa a ɗaki mai siminti ƙwarai da gaske. Yauwa shikenan daga nan sai ka zo ka yi nafila raka'a biyu. Bayan ka yi nafila raka'a biyu, ka yi muftahul amal, sai ka kama wuridin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja ajib ya Allahu kunyi kun fayakunu. Eh, zan ƙara maimaitawa saboda masu tambaya. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja ajib ya Allahu kunyi kun fayakun. Haka za ka yi wuridin nan 1111. Ai ƙashe kenan. Haka ake wuridin 1111. To da Allah kana gamawa ka yi addu'a ka fita, ka ba da minti 30 ko awa ɗaya haka ka dawo. Ka ba da minti, ka ba da awa ɗayan nan dai ka dawo. Ko kuma idan ka gama aikin sai ka tafi in an yi sallar asuba. Eh, amma ka samu sallar asuban nan. In aka yi sallar asuban nan, sai ka dawo ka zo ka buɗe adaka nan. Insha Allahu za ka tadda wannan adadin da ka sa a cikin wannan adakar. Gashi nan tsakiyar nan za ku ga na sa dubu kaza, dubu kaza. Ma'ana ina nufin za ka sa kaza nake so ko miliyan kaza, amma kar ka sa abin da gaskiya ya fi ƙarfin adakan nan. In ka sa abin yadda ya fi ƙarfin adakan nan, gaskiya ba za ka samu ba. Wannan shine a taƙaice. Yauwa Allah ya ba mu nasara. Sannan kuma gefen nan gashi nan gefe gefe wani waje ta ɓarin nan bai ɗan fito ba, to shi ma dai kamar yadda ko ina yake ya Allahu kun fayakun aka sa. Sannan kuma bayanin da na ce zan yi na takaitaccen sirrin da zan bayar na korar jinnu daga wajen aiki shine ana samun ƙaiƙayin gero. Kowa dai ya san ƙaiƙayi, ƙaiƙayi na gero ko kuma na dawa. A cikin wannan guda biyun duk wanda ka samu yayi, ƙaiƙayin gero ko kuma ƙaiƙayin dawa. Idan ka same su, a ciki duk wanda ka samu sai ka zo duk lokacin da za ka shiga aiki, za ka samu ɗakin nan da kake aikin nan, ka hayaƙa ɗakin nan gaba ɗaya. To insha Allah in ka hayaƙa ɗakin nan shikenan fa ka kori aljanun nan.
Da izinin Allah duk aikin da kai ba jinnin da zai ɓata maka su in Allah ya yarda. Ko da kuwa a ce jinnin da ke wajen nan nari ne, kai kuma naka ma'i, to insha Allah ba abin da suka isa su maka, dan korar su ma za ka yi gaba ɗaya daga wajen. In dai ka yawaita yin turare a ɗakin da kake aikin nan, to kwata-kwata ba za ma su zauna a wajen ba. Eh, sun tafi kenan har abada. Allah ya taimake mu.